Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Barkan ku da sake kasancewa tare da mu. Ana ta fitar da sakamakon zaɓe, haka zalika ana ta bayyanawa. Yayin da 'yan takarkaru kowa yake sa ran samun nasara a yanzu haka. Wanda daga ɓangaren Nasiru Yusuf Gawuna kowa yakan fitar da result da sakamako irin wanda ake ganin cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine a sama. Haka zalika daga ɓangaren Abba Kabir Yusuf mutane da dama sukan fitar da result da sakamako wajen ganin cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ne a sama. Wanda mutane sun daɗe da gano cewa wannan result da ake fitarwa na ƙarya ne, tun mutane suna ɗaukar wannan result suna ganin cewa kamar na gaskiya ne, sai kuma aka fara gano result ɗin na ƙarya ne. Yayin da mutane suka fara tabbatar da cewa na ƙarya ne daga lokacin da za a ga wancan ya ɗora, wancan ya ɗora, wancan ya ɗora, kuma kowa ya sha bamban da irin abin da wancan ya rubuta a jikin nahi result ɗin, shine aka kakkasa hankalin mutane. Wanda abin ma da yasa aka gano takamaimai shine cewa duk wanda za a ga ya ɗora wannan result da sakamako, za a ga cewa ya nuna cewa ɗan ɓangaren sa shine nan yayi nasara a ɓangare kaza. Haka zalika ɗan ɓangaren wanda baya yi shine bai nasara ba a waje kaza, wanda kuma duk takardun da ake fitarwa ɗin za a ga na INEC ne. Shine abin da ya shiga cikin kwakwalwar mutane ya sa masu tunani da kuma rudani akan menene gaskiya mai ba gaskiya ba. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa mun bambance muku aya da tsakuwa a dangane da sakamakon da ake fitarwa na ƙarya. Har yanzu sakamakon gaskiya bai fara fita ba, duk sakamakon da kaga an fitar an ɗora a social media haƙiƙa na ƙarya ne. Duba da cewa babu wanda yake ma'aikacin INEC a cikin waɗanda suke ɗora waɗannan sakamako, illa dai kawai ɗan ɓangaren wancan ne, wancan ɗan ɓangaren jam'iyyar adawa. Wanda kuma idan ya tashi zai ɗora takardar tashi zai nuna cewa ɗan takarar wanda yake karewa ɗin shine nan a sama, wanda shine yake da fifiko kuma shine mafi rinjaye a wannan lokaci. Wanda mutane da dama suna ta zargi da raɗe-raɗin akan cewa menene gaskiyar wannan result da sakamako da ake ɗorawa a kan social media ɗin, sai dai mutanen sun yi tunanin kuma sun rasa gano amsar ainihin abin da yake faruwa. Wanda ake ganin cewa wannan sakamako yakan fita ne da takardun INEC, wanda yake nuni a bisa cewa INEC ne take fitar da wannan sakamako. Wanda kuma sai daga bisani mutane da suka yi dogon nazari da kuma tunani da wajen ganin cewa babbance-babbancen ra'ayoyika yayi yawa, nan ne mutane nan take suka fara tunano ya gaskiya al'amarin yake, wanda suke hango cewa wannan idan ya dora akan cewa wannan ya ci, wannan kuma zai dora ga sabanin wancan abin da aka dora a dangane da wancan wanda yake nuni a bisa cewa ya cin. Za ga shi kuma wannan ya dora shi ma dan takararsa shine a sama, wancan din kuma ya faɗi. Hakika wannan abu ya sa mutane rudani a yanzu haka, wanda mutane suka rasa gano ta inda za su fara kamawa. Wanda mutane da dama suke fassara hakan da ra'ayoyin maguɗi wajen ganin cewa in dai an ci gaba da hakan to za a tabbatar da cewa an yi maguɗi, tunda mutane sun rasa yarda da irin sakamakon da za su yarda da shi. Hakika akwai lauje cikin naɗi, wanda daga bisani ma manya-manyan 'yan takarkarin gwamnonin na cikin jihar ta Kano suka rasa gane menene kan bakin wannan zare, wanda su ma sun kasa gamsuwa da irin sakamakon da ake bayyanawa. Wanda har ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyoyin guda biyu ya fito ya bayani akan cewa a kiyaye sosai, duba da cewa almundahana ake so a fito a yi, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana hakan. Sai duk wani magoya bayansa ya tabbatar da ya kasa ya tsare wajen ganin cewa an raka akwatin nan an tabbatar da cewa shine hakikanin sakamakon da ake tunanin na gaskiya. Idan kuwa har ba hi ba ne za a ɗau mataki irin matakin da ya kamata, ake ganin kuma cewa matakin ya ɗauka daidai da yadda ya dace. Hakikanin gaskiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasa ya tsare wajen ganin cewa sai an fitar da result na gaskiya, duba da irin wancan lokacin da aka yi murɗiya, wanda mutane da dama kuma suke bayane-bayane akan hakan. Lallai babu shakka wannan zaɓe ya zo da irin wani juyayyen yanayi na fitar da sakamakon wanda yake na ƙarya. Ci gaba da yi mana comment da liking don jin ya za ta kasance.